Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda kuma suke buƙatar magunguna da muka haɗa za su iya tuntuɓar mu ta kai tsaye ta kira ko ta saƙo na SMS. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Kamar yadda muka saba, insha Allahu, a duk lokaci idan ya karato na watan azumin Ramadan, akwai abubuwa da dama da muke gabatarwa da kuma shirye-shirye da kuma abubuwan da za su shafi al'umma, wanda zai taimake su a addininsu da wanda zai taimake su a rayuwarsu, kana da kuma wanda zai taimake su a cikin lafiyar jikunansu. Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa da ya dasa mun yi tafiya kamar yadda muka sani, kuka sani, mun yi balaguro kuma mun dawo. To tsaraba da muka zo muku da ita shine wannan matsala ne da take ita ciki ta cinyewa. Amma alhamdulillah, alhamdulillah, akwai wani taimako da muka ba da na wannan matsala wadda ake fama da ita, ya'ani wato ulcer, a gyamban ciki. Wasu kuma wanda suke Nijar su riƙa kiranta istoma da sauransu. Alhamdulillahi, mun samo wasu ganyayyaki da za mu dafa mu riƙa ba ku kuna siye. Insha Allahu rabbi, duk yadda take wannan ulcer, kamar yadda muka ba da wancan na plantain aka gwada kuma aka samu nasara da yawa, to wannan mu muke haɗa shi. Insha Allahu rabbi, gare ku ne muke so mu ba da wannan taimako ga duk mutumin da yake buƙata. Za mu sana'anta wannan ganye ga mai buƙata sai ya kira mu kamar yadda aka saba, ta yadda mutum zai samu ya gabatar da ibadarsa ta azumin Ramadan insha Allahu salin alin. Wannan ulsan ga ta nan kashi-kashi: ulsa mai sa ƙwarnafi, ulsa mai sa gyatsa, mutum ya ta gyatsa, ulsa mai sa ciwon ciki, ulsa mai riƙe wato ya'ani ƙirji ko baya, gadon baya. Dukka wanda yake fama da wannan zai tuntuɓe mu insha Allahu rabbi. Iya abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu, a mun sana'anta muku kuma cikin farashi mai rahusa, ta yadda za a yi amfani da shi domin gabatar da ibada. Ko da bayan ma an gama ibada za ka ci gaba da amfani da wannan. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya warkar da marasa lafiya mu. Ga masu buƙata sai su tuntuɓe mu kamar yadda aka saba. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.